Masa ne fara zuwa nasa na kansa. A wannan gabar to abokin shawarar kai. Suna faɗa iya mana. To da haka Allah ya ce hakika mun san waɗanda suke sanyaya wa sahabbai gwiwa gabarin zuwa yaƙi. Wal qa'ilina, da masu faɗa li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, ga ƴan uwansu munafikai ko ƴan uwansu da suke ba munafikan ba ne ba, musulmai ne sun imani da Allah amma sun kuma munafikai ne, sai su dinga faɗa gare su da cewa da su halumma halumma, ku taho ilaina zuwa gare mu, kar ku bi manzon Allah wurin yaƙi. Wala ya tuna da basa su ba sa zuwa yaƙin ma in za a yi illa qalilan, sai dan abin da ba a rasa ba na tsegumi da kuma riga, kar a ce ba su je ba. Da Allah ya san su. Ashhadu
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشي عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة هداد نشهة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأهبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Ashhatan, su wa'annan munafikai sun zamanto matsoraye ne akan alkhairi, masu kyashi da bakin ciki idan sun ga alkhairi ya samu sahabbai, sannan masu kwaɗayi da sa rai da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa sahabban a gurin yaki idan sun samu na ganima. Ba sa son a samu, in kuma an samo suna sa idanu a samu su. Shine ashiha. Wata mata take cewa inna zawji rajulun shayyihu, mijina mutum ne wanda yake matsolo, baya son ya ba da nasa amma ya san naka. Shine shehu a larabci la kiyashe take cewa baya bani abinci wanda zai ishe ni, sai dai in sata a dukiyarsa. To aka yi hukuncin da aka faɗa mata. Fa idza ja'a al-khawf, idan razani ya zo shine yaki, ra'aitahum, sai ka gansu yanzuruna ilayka, suna kallon ka tsuru tsuru, sun kwararo ma idanu, taduru ayunuhum, idanun suna jujjuyawa a cikin kwarmin idan. Kallazi yusha alaihi min al-maut, kamar wanda isuma saboda magagin mutuwa. Aka za ga sun firgita ta yanzu annan a ce akwai da su aji dan Allah na ne. Wanda an zo fagen daga da ake neman ka, ake neman jarumai, ake neman maza, su kuma sannan suke shiga cikin tashin hankali. In yaƙi ya zo sai ka gansu sun firgita, suna kallon ka ya shugaba, kallo na ƙuruƙu na tsoro na razani, idanun suna jujjuyawa kamar wanda suke suma saboda mutuwa, magagin mutuwa ya kama su. Ko za zaɓa al-khawf, amma idan wato razanin ya tafi ya kauce, suka samo ganima, aka ci galaba a yaƙi, salaqukum, sai su dinka cutar da ku, su dinka cutar da ku da jifan maganganu, bi alsinatin, da harasa, hidadin, masu kaifi, harasa masu kaifi da sharri, ashhatan alkhair, masu kwaɗayi ne akan alkhair, masu bakin ciki a gare ku in kun samu alkhair. Ulaika la masu wannan ɗabi'ar, ko da kana ganin su a masallaci, ko kana ganin suna yin sallah, ko sun haddace alqur'ani, Allah ya lam yu'minuna, san ba su imani ba wallahi, ƙarya suke, ba su imani ba. Fa ahbada Allahu a'malahum, da ka sai Allah ya lalata aikin su. Wa kana zalika, wannan lalata aiki nasu da Allah yi, yasiran, al'amari ne sassauka ala Allah a gurin Ubangiji, ba wani abu ne a gurin Allah ba. Kaga ashe sun yi aiki, kaga ashe masu aikin ne ko suna cewa mu'mini ne su. To gashi Allah ya faɗa cewa ba mu'mine ba ne ba, kuma aikin da suke Allah shi na lalata shi. Allah ta kiyaye mu ma ake da nifaq. Na
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah akbar. Kaji ko Allah ce ya sabuna al-ahzaba, su annan munafikai suna zaton cewa wannan runduna ta da kafirai, rundunar kafirai su ne al-ahzab, lam yazhabu, ai ba su koma ba zuwa garin Makka, cewa abu wanda suke ciki Sun shiga cikin razani da firgici. Da ko da kafiran sun koma, sai su da ganin cewa ai suna nan ba su koma ba. To in ya tira ahzabu, haka kuma idan rundunar kafirai ta kuma dawowa marra ta biyu, yuwaddu, sai ka dinga ganin suna yin buri, suna jin cewa ina ma dai a ce law annahum baduna fil a'rab, ina ma dai a ce su suna can sun yi zaman su a ƙauye cikin larabawan ƙauye, haka da wasu da wato ainihin yaƙi bai zuwa da su ba. To zuwa annan a ce mu'mini Alaji yas'aluna an anba'ikum, suna tambayar kafirai akan labarin ku, yaya tsakanin mu'mini da kafirai ne ake ciki ne, su ya suka nasara. Walau kanu, da dai sun kasance fikum a cikin ku a wannan lokaci da ahzabu suka kawo hari, ma qatalu, wallahi ba za su fito su yaki ba, illa qalilan, sai dan abin da ba a rasa ba na riya da wato neman suna.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah sai kana lakum, haƙiƙa ya ku mu'minai da kuma munafikai da kuke munafincin, duk ku sani ya tabbata gare ku menene uswatun, ko kace iswatun, kyakkyawan koyi a cikin fagen daga da jarumta da jajircewa da rashin tsoro, fi rasulullahi, a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina masu cewa manzon Allah an yaki da yaki ya ka kuma ganin cewa tarihin yaƙin Uhud, wai ma kyala ne wai ya cewa ku koran musu. Kai ka taɓa ganin jarumi irin manzon Allah? Wannan ayar da Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, ba a komai Allah ya saukar da ita ba, akan maganar daga ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mayaka kuna ina ne inji Allah, ya ce ku yi koyi da Annabi Muhammadu, ku taɓa ganin jarumi irin sa? Shine da yaƙi ya kai yaƙi, kafiran suna guduwa, mu'minan suna guduwa, ma'aikin Allah ya yake karɓan mashi danna. Kaje yana a nan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne na Allah ba da gangan ba, da gaske annabi ne ni. Ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. In baka san tarihin Abdul Muttalib ba, zai kuma ka tambaya kai. Duk jikokin Abdul Muttalib ba ta ƙwaro a hagen daga ba, kowa jarumi ne. Quraishi da kuka ji da gani, asalin sunansa Fihiru, kakan annabi ne. Wata kifanya ce a ruwa take halakar da matafiya in sun hau jirgin ruwa tafiya neman abinci, shi kadai zai halaka ta, ya zo da kanta a hannunsa, sunan ta Kirshu, daga nan ake ce mai Quraishu.
Na'am.
A cikin kakannin manzon Allah ake samun mai fita yaƙi shi, mai fita farauta shi shi kadai. A cikin bafannin manzon Allah ake samun mai farautar zaki. Hamza shi zaki yake kamuwa, baya kama kanan, baya kama barewa ko gaura ko waye. Sai da na Hamza babban annabi ne. Sai da haka jarumta a gurin manzon Allah ake koya. Ba wani jarumi in annabi iya da. Za ka tambayi Umar, aka ce wai gaskiya ne ranar yaƙin Uhud kowa ya gudu, kai ma ka gudu? Yace oho dai annabi ai bai gudu ba. Haka Ali dan Abi Talib yake cewa in yaƙi ya kacabe, ya rincaɓe, ya kai inda ya kai, to jarumin gaske ne ke zuwa bayan annabi guduwa. To kuma jarumin guduwa suke. Jaruman da ake faɗa a lamba, to su ake iya suke iya zama tare da annabi, ba yaƙi suke kuya suke a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya gaya mana hakika kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku ya kuma su zuwa yaƙi a cikin annabi Muhammad. Sai da za a tafi yaƙin Uhud, da manzon Allah ya ce da sahabbai, Allah ya bani zaɓi ko a fita ko kar a fita. Saboda Allah ya nuna min abin da zai fara yaƙi, ba galaba za mu yi ba, nasara za a yi, ba za mu galaba ba. Mumini in ya je an yi galaba a kansa, shi ya nasara. In kai galaba kuma kai galaba, kai galaba. Da kuma ki Allah saboda nabiyyu rahmatu ne, sai ce a hakura kar a fita yaƙi. Saboda an je Badar an ga yadda aka cimma nasara. Wanda suka laɓe suka zuwa Badar ta kai ce ya ishe su. Wanda suka zuwa saboda uzuri kishi ya kama su. Daga cikinsu akwai Anas ɗan Nadar, wanda ina za a gaba Allah zai ba mu labarinsa. Allah ya ce minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Akan Anas ɗan Nadar ta saba an je Badar bai samu ya je ba. Babban Anas ɗan Maliku sunansa ba aka samu. So da aka masu cewa mana cewa babu Anas ko ba a yi shi ba, suna zaluntar mu, ƙarya suke ba. Abinda muka ce an yi Anas amma annabi bai san shi ba, bai wa annabi hidima ko da ƙwaya ɗaya ba, amma akwai shi zamanin ma'aikin Allah. Kawai ma'aikin Allah ya wafati, Anas bai fi shekara 8 ba, da aka manzo Allah bai san shi ba, balle wa annabi hidima. Da kadidi ba da aka ce wa annabi ba gaskiya ce. So da haka sai suka maɗa sai an fita wannan yaki. Waɗansu da gaske, Waɗansu irin wannan nifaka da Allah yake maki Allah ya ce a hakura, suka ce a ko ai sai ku an fita. Sai to shikenan. Annabi sai shiga, sai ya yi shiri, ya shiga silke, isa ta mantaka, yayi damara yake za mu ji. Aka fito da kayan yaki, ga kwari, ga baka, ga mashi, ga takobi, an zato komai an zubo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan manzon Allah kayan namijin gaske, zakin daga, dan Abdu ji, dan Abdu ji kan Abdul Muttalib. Aka janyo dindudu. To shi da ma dindudu alfadari ne. Alfadari a fagen daga al'adarsa a yaƙi, inda ya ga jini kawuna suna tsalle ne yake dannawa, inda ya ga an rikice, an rikice, an rakwance me takubba suna ƙiƙyar ƙiƙyar ƙiƙyar, mashi iya burma, jini ya tsattuwa ne yake dannawa shi alfadari. Saɓanin doki, shi doki in gumu ta yi gumu kwana yake yi, ta ya san mutuwa baya kai kansa irin nan gurin. Shi sa jarumai irin Sidna Ali in an fito fagen dagar a kan doki, to in yaƙin ya yaƙi sai a sauka daga dokin, sai a bashi, sai a buga a ƙasa. Ka gani? Sai a sauka daga doki. To shi kuma yaƙin Allah in ya san irin wannan yaƙin za a shiga, ba ma ya hawa doki, sai ya hawa alfadari. Za ka yawa alfadari. Sai ga manzon Allah ya dirka ko ya fito, malam sabon nan suna ƙofar gida a can kozo. Sai kai wannan shirin da manzon Allah ya yi, wannan ba ƙaramin shiri ba ne. Tun da kuka ga annabi wannan shirin, to akwai magana. Gaskiya muna ga a kuma yadda annabi ya ce tun farko ka aje yaƙin nan ka aje. Sai Rasulullahi ana ga annabi tun farko ka ba da shawara a koma a zauna ka a yaƙin nan, to muna ga a zauna ka a koma. Sai annabi ce tun da Allah yake annabawa yake naɗa annabi jakada, babu annabin da Allah ya naɗa wanda ya taɓa ɗaura ɗamarar yaƙi kuma ya kwance ta. Ba za a fara kai na ba. Kawai ni kaɗai zan fita. Hakan ya fita kuma yaƙin shi kaɗai. Sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi abu. Da aka yi zamanto akwai wata mace Nusaiba bintu Ka'ab bin al-Ansari, ta zamanto da yawa a cikin mazan ta fi jarumta. An kashe ubanta, an kashe mijinta, an kashe ɗan uwanta. Sahabbai suna gudowa tana dannawa. Suna cewa ya kike shiga, an kashe babanki. Ta ce ya labarin annabi? Sai a ce ai iyanan hayyan wa afiya irin da ke so ki gan shi. Ta ce arini jalal. Ta ce ya annabi, duk wata musiba in dai ta biyo bayan ka ba kai ta yi aran gama da kai ba, zancen banza ce. Ba ka aka yi a shi kaɗai zaman to kafiran nan sun mai kawon yaran ka ta kaf, ranka ta kaf sun mai kawon yara, amma kai su tsare ki, kai su tsare ki. Har sai da aka cewa manzon Allah ya shahada. So yadda aka kewaye shi da harbi da sara, amma zubar da su kawai annabi Muhammad yake sai kasu lahira ko yake sallallahu alaihi wasallam. Haka ila sai ganin sa ana kabbara, zan ya gama da su. Da haka Allah ya ce mana muna da kyakkyawan koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen daga. Amma ga wa Allah ya ce liman kana yarjullah, ga wanda yake sha'awar ranar lahira ya tsira, wanda yake tsoron azabar Ubangiji, wal yawmil akhir, da ranar alkiyama, wa zakara Allah kaseeran, ya ambaci Allah ambato mai yawa.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allahu akbar. Ka ji mutanen nan, mu ka zo anda muke kishi, ka zo inda muke bayan su, ka zo waɗanda muka yarda cewa na tare da annabi. Masha Allah ne ya gama su wasu. Allah ce walan mara almu'minuna al-ahzaba, yayin da mummunai sai ga runduna daga kafirai, qalu sai suka ce haza ma wa'adana Allah, ai wannan rundunar da muka sun taho za mu gabza karo da su, shine abin da Allah ya mana alƙawari. Addinin musulunci addinin gumurzu ne, addinin daga. Wa rasuluhu shine abin da Allah kuma jakadan Allah ya mana alƙawari na daga jarrabawa, in kuma an jarraba kai haƙuri a cin nasara. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah Tabaraka wa ta'ala da jakadansa sun yi gaskiya cikin abin da suka alƙawarta mana. Wa ma zadahu, Allah ce yawan rundunar magauta wajen bugawa da muminai bata ƙara muminai komai ba illa imanin, sai gazgata Allah da kuma alƙawarin Ubangiji madaukakin sarki.
Wa tasliman, da miƙa wuya ga umarnin Allah madaukakin sarki.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضي نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ce minal mu'minina, ai daga cikin mummunai na gaskiya, rijalu, akwai mazaje wanda Allah ya yarda da su, mazaje na gaske da mala annabi, irin wa'annan mazajen su ne namu, mu kuma da su za mu koyi. Wannan an ci taso kane akan Anas ɗan Nadar, Allah ya kare yadda a gare shi. A faje a yaƙin Uhud da aka mai shahada, shi da kansa ya wala alƙawarin cewa in Allah ya kawo wani yaƙi, tunda bai samu zuwa Uhud ba to zai je, kuma iya roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa arziki in ya je kar ya dawo.
Allahu akbar.
Allah ya sa a fagen yaƙin a fata fata da shi. Wannan shine abin da ya roƙa kansa. Hakan kuma aka da an yaƙin sa a gane shi, da yaƙin sa a gane shi. To Allah ya ce daga cikin su akwai mazaje waɗanda suka kuma ahadullah, sun gaggata wa Allah abin da suke masa alƙawari cewa za su tabbata a fagen daga in yaƙi yau. Ma ahadullah alai, abin da suke wa Allah alƙawari a kansa na tabbata a fagen daga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su juya manzon Allah baya ba kuma rintsi. Fa minhum, Allah ya ce daga cikin su akwai man qaba nahbahu, waɗanda wato ainihin buƙatar su ta biya. Shi ne zamanto kenan sun zamanto sun samu shahada a fagen daga. Wa minhum, daga cikin su akwai manyan taziru, wanda yake jiran wato ainihin biyan buƙatar da abin da ya ba da alƙawari din. Kuma baddalu tabdila, Allah ya ce ba su juya ba juyawa daga cikin abin da suka ba da alƙawari.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين.
Aw ya tuba alaihi, ko Allah ya karɓi tubansu. Inna Allah haqiqa wa bani da sarki kana gafura, ya tabbata sarki mai yawan gafara ga bayinsa, ga wanda ya yi mutu gafara ya tuba, rahima mai jin kai gare su.
ورد
Mun samu gurin kwana na aikan su mun yi ko to mu kwana ne ana mun da cikin ƙarfe 8 aka aka ko a yanzu 10 saura minti 8 mun kwana na abu ne ko to Allah ta'ala ya karɓa mana abin da muka dai, Allah ka iya mana. Amma dai na su mun fita daga suran nan a gobe, ba na san mun kwana da tafi da farkon karatu tana da yawa kai ko mu ƙara ɗin da ma ba aiki gaskiya Allah, ko mu ƙara wasu mun so gaskiya da ko mu ƙara wasu mun kan gobe kai da raguwa fa.
A ƙara kawai.
Ha ba mu sai wala aiki
A ƙara.
goben da tunda da mukan shigo gobe sai mu kora karatu insha Allah. Mun kuma Allah ya sa ba mu sauke mu kai da sura ba, abin da Allah ya ra'a mana shi ne da Allah ya karɓa mana, ya ba mu sabati, ba mu ikhlasi. Ubangiji Allah mun gode ma da kuma wannan ni'ima, ko ba haka ba ne ba? Gashi ba kamar yanzu saura kaɗan inda an tinkari bai fi izifin da ya rage mana izifi bai fi 20 ba ko ya rage ko sha wani abu. Muna da insha Allah za mu zo mana da nufin nas kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ko mu ɗauko daga alif lam mim in Allah ya so.
Insha Allah.
Allah ya raya mu, Allah ta'ala ya karɓa mana, Allah ka sa da kai muke yi. Allah ba khatama da za mu yi gobe gobe, Allah ka ƙara mana ita.
Amin.
Allah ka sa ta zamanto fawatihul khairati, zamanto sanadiyar buɗewa alkhairai, zamanto sanadiyar amsuwar addu'o'in mu saboda isar manzo alaihi wa alihi wasallam. Dukkan abin da za mu gabatar na hidindimu da sadakoki da addu'o'i, Ubangiji Allah kai sare mana, Allah ka ba mu yadda za mu. Dukkanin masu hidima a wannan lamari, Allah ka hidima musu hidima, ka kula da su, ka yalwata musu, ka buɗa musu. Allah dukkanin masu mana wasu da bukatunsu, akwai ƴan uwa da yawa da suka haru wannan rana ta tawa sun gaya mana bukatu cunkus, to kai ba mulki ba, Allah ya san kowa. To Ubangiji Allah ka biya bukatun nasu wanda suke keɓanta mu da ɗan abin da ba a samu sadaka saboda wannan ranar. To Allah ka sani kai ne mai biyan bukatun nan. Ubangiji duk wanda ya faranta mana don wannan hidima da muke maka, Allah ka faranta masa, Allah ka yalwata masa. Da diya ba da naira 10, Allah ka bashi miliyan 10 saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka buɗa mana kamar maganin damuwa. Ubangiji Allah ka kawo yadda ka kawo wannan mashin din ake wannan hidima da shi gashi cikin sauƙi a wannan shekara ko to Ubangiji Allah ka sa kan baɗi ka kawo ɗan ɗumin mota. So abin da yasa akwai ƴan uwa da yawa daga nesa suke son su dinga towa su tare da su, hakan dai sai goyon biyu muka yi kuma aka akwai wanda aka bari, amma ga mota ce sai ka duba wasu ma abuci.
Gaskiya.
Allah kamar da Isra annabi ko da irin wannan Corolla ya sannan ce da dan kasu wala ita tana tana da daɗi ba ta da shan mai.
Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana.
Allah kai sai wani isar manzo Allah.
Amin ya rasulullah.
Allah ka ba mu daga gare ka.
Allah ka ba mu da gare ka dan imanin annabi da Qur'ani. Ya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tahirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuluna bi salati wal khairat wal tubadna mat